Yanzu kuma zai shiga wani sanadin daban ko sababin daban, shine auren wacce take da aure. Auren wacce take da aure. To musamman wannan mas'ala ce mai mushkila babba ba ƙarama ba, wacce mushkila ce da ana yawan karo da ita, ana yawan faɗawa cikinta, ana yawan afka mata ba ma tare da an sani ba, ma'al asaf. Mas'alan shine auren mai aure. Abin da yasa ko na faɗi haka shine aure baya mutuwa, ai aure baya ɗauruwa sai wani aure ya mutu. In dai mace ta yi aure, to ba zai yiwu ta yi wani aure ba sai wannan auren ya mutu. To kuma matsalan shine mutuwan aure a mazhabin Ahlul Baiti alaihimus salam ta hanyar saki yana da sharuɗa, yana da yadda ake yi a yi shi. To don haka dole ne mutum ya mai da hankali, ya lura, ya yi amfani da yanda ake bi ɗin a yi saki. In ta saku to nan ne za ta yi wani aure. Amma in aka bi wata hanya da ganganci ko da wasa ko da jahilci mara uzuri, aka je aka saki yarinya ko aka saki mace ba irin sakin da shari'a ta tanadar ba, to an tafka mata shirme, tana nan ko tana tafka shirme. Saboda mene? Ta fita ita ta ba nan ba can, ita bata zauna a gidan mijinta na farko ba, sannan shi mijinta bai sake ta sakin da shari'a ya tanadar ba, gashi kuma ta fita ta je ta yi wani aure, dai zama ita tana zaman aure ne akan aure. Wanda wannan musiba ne mai girman gaske. Saboda in mutum ya koma babin sharuɗan saki, zai ga akwai sharuɗa da yawa da aka gindaya, wanda zaka ga ko kallon su ba ma yi in mun tashi sakin. To yayin da kuma waɗannan sharuɗan ba su cika ba, to fa ba a yi saki ba. Don haka mace tana nan a matansa ya ƙi ko ya so, tana nan a matansa ta yadda ko bata yadda ba, ta so ko bata so ba. Da haka dole sai an yi saki irin na shari'a kafin ta je ta yi wani aure. To yanzu shine zai yi magana a kai akan wannan mas'ala ɗin. Da haka dole ne mutum ya tsaya ya mai da hankali. Aure ba abun wasa ba ne. In zai sake ki, ya sake ki saki irin na shari'a, ki je ki yi damuwanki. Ba shi ya haife ki ba, ba shi ya halicce ki ba. In za ka sake ta, ka sake ta yadda shari'a ya tanadar, baka da alaka da ita, baka samar da ita ba, baka halicce ta ba. To amma wannan irin saki da ake yi na jahilci mara uzuri, to gaskiya wannan wasa ne da addinin Allah, saboda kwata-kwata ba saki ake yi ba, kuma ana tafka aure kan aure, wadda akan wannan ya tarattabul mafasid, akwai barna da yake faruwa akan wannan. Saboda za ta je ta zauna a gidan wani, tana zama a ganinta tana zaman aure, alhali wani abun take yi daban, wadda za ta nema mata suna, za ta nema wa abun suna da kanta. Sannan ƴaƴan da za ta haifa wasu ƴaƴa ne daban, ba ƴaƴa ne na aure ba. To wani irin lalacewa ne wannan. Sannan kuma mutum yana so ƴaƴansa su zama cikin mataimaka Imamul Hujja a ta ina? La ilaha illallah.